قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسطة الباقية لا زالت إلى الأولى راقية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقدابي فريد دهري على الإطلاق حاتم الهتماني أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملازي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعرف بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Jiya akwai wani saƙo da ya zo akan wanda ake tambaya akan waɗansu wanda suke wasa da ibada, suke ganin ko maganganu akan sirri, suna ganin cewa ko burgewa ne ko tafiya ne akan daidai. Gaskiya ba haka abubuwa suke gudana ba. Duk mutumin da yake son ya tafi akan mu abin da muke gani muke bi, to shigansa yi irin shiga irin na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Shiga irin na Shehu Ibrahim kuwa baya wasa da ibada, babu. Ba wasa da ibada, babu jawo wani barna a cikin tsari. A tafiya ce tsaf, tafiya ce tsaf, babu wani wasa. Farilla ba a wasa da ita, bayan farillan akwai nawafilul khairi. To mu kanmu muna ƙanana muna koyi ne da irin wannan tafiyan, amma ba tafiya ta wasa da ibada ba. Bayan kayi azumin farilla kana nafila nawafilul khairi, bayan kayi azumin, bayan kayi farilla kana nawafilul khairi. Bayan wannan in Allah ya baka ikon kai zakka, kana yin sadaka wanda yake na alkhairi, nawafil khairi. Duk wani abu ana kiyayewa, kuma babu wani abu wanda zaka kawo shi shari'a bata, in ta kauce akan shari'a zaka dawo kan abun ya zamo ka tuba tsakaninka da Allah. Haka abin ya kamata ya zamo. In ka yi kuskure ka faɗi wani abu, to ka dawo ka koma, don Allah ake neman a gane. Saboda haka duk wanda bai shiga irin matafiyan Shehu Ibrahim ba, to bai shiga matafiya irin na Shehu Tijjani ba, kuma ba shi ne Allah yake so ba, ba shi ne manzo Allah yake so ba. Dan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake cewa duk wanda ya shiga irin yadda muke, to haka zai zamo. In ya zamo ya shiga ta kwanan baya, ma'ana ta hannun hagu, shi kenan shazza, ya kauce. Wannan ba kiransa muridin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ba kiransa muridin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Saboda haka mutum ya kiyaye, ya tsaya akan shari'a. Kiyaye shari'a, kallon shari'a shine komai. Kiyaye shari'a, kallon shari'a shine ake nufi. Kar mutum ya dinga wasa, ya zo yana abin da ya ga dama. Duk lamari fa wa anna ila rabbikal muntaha.
Duk lamari yarju ilallahi subhanahu wa ta'ala. In mutum yana ganin yana da lafiya ne, yana da wani abu ne, yana da dukiya ne, yana to akwai fa ranan da za a zo a haɗu. Yau mutum sarair. Fama lahu min quwwatin wala nasir. Saboda haka a ji tsoron Allah, a zauna daidai shine mafi cancanta. Allah ya mana haka. Na'am, za mu shiga cikin karatun da muke kai a yanzu. Shine karatun da muke kai, muna magana ne ya za a yi a dasar da mutane su gane Allah. Ya za a yi a dasar da mutum ya gane Allah kuma ya bi Allah. Ya za kai ka gane, kai ta jaridin imaninka, komi naka ya zamo Allah ka nufa, kuma ba ka neman wani abu, a'a, sai dai kana neman yardan Allah ne. Yadda Allah ita ce abin nema. Yardan Allah shine abin nema. Abin da yake ciki, muna zama na 80, amin, 97 da takwas. Jiya mun yi magana guda biyu. Magana na annuru wal batil, ko alhaqu wan nuru, ko wannan alhaqu wan nuru hanya ce guda ɗaya wanda ake riskan komi da shi a wajen Allah. Al-batil shi kuma hanya ce wanda nan yana amfani da imanu, can kuma yana amfani da didduhu. Ɓangare biyu ne muke magana kai. Ɓangaren shari'a ana baka asrarul wilayati wanda ya yi ta'alliki da ridallahi. Akwai Fathul awwali, akwai Fathul sani. Dukkansu abu guda biyu wanda suke bayarwa. Akwai mala'ikan da ake baka don ya ƙarfafe ka a hanyar Allah. Akwai shaiɗani da ake baka don ya ƙarfafe ka a hanyar shaiɗani. A ɓataccen hanya, bi ma'ana a zulmatu wa nuru. A zulmatu wa nuru, ko mu ce annuru wa zulmatu. Annuru shine hadaran farko, a zulma ko alhaq wa nuru shine hadaran farko, a zulmatu azilamu wal na wal batil shine hadara na biyu. To ga yanayin yadda abin yake, yadda za ka gane komi yana gudana a irin harshe iri ɗaya, duk sai kama. Qala radiyallahu anhu, an tambayi Abdulaziz ibn Mubarak, yana cewa wa ala haza, akan wa'innan matafiyan guda biyu an fito da mutane guda biyu. Hikayatul Yahudi, akwai hikaya na wani Bayahudi, kaga ahluz zilami kenan wala batili, alladhi kana ma Ibrahim al-Khawwas, wanda ya haɗu da Ibrahim al-Khawwas, shi kuma shine mataki na farko, ma na biyu a zilamu Bayahudi, Ibrahim al-Khawwas shi kuma al-Haqq an-Nuru radiyallahu ta'ala nu. Sun gamu fi safinatin, a cikin jirgin ruwa, fata Arafa, sai suka san juna. Wata rafaqa fil asharati, sai suka yi murafaka, suka dace su yi wasu abubuwa guda 10, kowa ya nuna irin ƙarfinsa, kowa ya nuna irin ƙarfinsa. Faƙala lahu Yahudi, sai ba Yahudin ya ce masa, in kunta sadiqan fi dinika, In addininka gaskiya ce, fa hazal bahru, ga kogi muna kansa, famshi alai, ka yi tafiya kan kogin baka nitse ba a gani. Fa ana mashi alaihi, ni ma zan yi tafiya a kansa ba tare da na nitse ba. Ma'ana in ka isa kenan ko? Fataqaddam la Yahudi, sai ba Yahudi ya fara yamshi fawqa mai, yana tafiya akan ruwa. Faqala Ibrahim al-Khawwas, sai Ibrahim al-Khawwas ya ce, wa zilahu, mamakin taɓin wannan, in galaba ni Yahudi, in dai ba Yahudan nan ya rinjaye ni, to gaskiya abu ya ɓaci. Sun marama bi nafsi fawqal bahri, sai shi ma ya shiga kogin. Fa'ana wallahu azza wa jalla, sai Allah ya taimake shi. Wa ma sha ma al summa innahuma haraja min al-bahri, dukansu biyu sai suka fita daga cikin kogin. Faqala al-yahudi li Ibrahim al-Khawwas, sai ba yahudin ya ce wa Ibrahim al-Khawwas, inni uridu minka as-suhbata fi safari, to ina son mai abokanta da kai cikin tafiya. Faqala Ibrahim, sai Ibrahim ya ce masa, laka zalika, bismillah. Faqala al-yahudi, sai ba yahudin ya ce, bi sharaɗin, da sharaɗi ɗaya, Allah ta dakhula al-masjida li'anni la uhibbuha, kar ka shiga masallaci domin ba na son shiga masallaci. Wala nadkhulu lakana'isa, wala tadkhulu lakana'isa, kar ka shiga kuma kanisa coci, li'annaka la adkhulu kana'isa, ba zan shiga coci ba, li'annaka la tuhibbuha, kai ma na san baka yi da ita ba. Wala tadkhulu madinata, kar ka shiga Madina, li'alla yaqulu nasu, kar mutane su dinga cewa isdahabal muslim wal Yahudi, an hada musulmi da bayahudi. Walakin tajulu fil fayafi, sai dai mai tafiya a cikin daji, wal qafari, da filin daji da surkukin daji da daji haka. Wala tattaki zadan, kuma kar ka ɗauki guzuri, ni ma ba zan ɗauka ba. Faƙala Ibrahim Khawas, sai Ibrahim Khawas ya ce, laka zalika, da abin da kake nema a yi. Faharaja ila falwatin, sai suka fita zuwa ga daji, sun mabaƙiya salasa ayyamin, suka yi kwana 3, lam zuƙa shay'an, ba wanda ya ci wani abu a kwana 3. Fa bainama huma jalisani, suna zaune wata rana, is a qabalal kalbu, sai ga kare ya tankare su, yamshi ila Yahudi, ya zo wajen ba Yahudi, wa fi fami salasatu argifatan, a bakinsa akwai gurasa guda 3, fataraha bayna yadayhi, sai jefa a gaban shi wannan bayahudin, wansaraf, sai juya. Ƙala Ibrahim, sai Ibrahim ya ce, Alhawas, falam yarid alayya an akul ma'ahu, ban bijirta dan ci abincin tare da shi ba. Fa baqitu ja'ian, sai na zauna ina cikin jin yunwa. Suma annahu atani shabun, sai ga wani samari, min ahsanin nasu shababan, daga mafi kyan yara wajen kyau. Wa ɗaya bahum ra'ihatan, kuma yana ƙanshi. Wa hasanahum wajan, yana da fuska mai kyau. Wa halahum manzaran, in ka kalle shi da ka gane ka kalle shi. Wa fi yadihi da'amun, a hannunsa ya zo da abinci.
Ma ru'iya misluhu, ba wanda ya taɓa ganin irin wannan abincin. Fatarahu bayna yadayya, sai ya aje a gaban Ibrahim Rayyahi. Wan sarafa, shi ma sai juya. Ibrahim al-Khawas ba Rayyahi ba. Faradtu ala Yahudi, sai na ce bismillah, na ce wa Yahudin an ya kula mai ya ci tare da ni. Fa ba sai ki fa akaltu, sai na ci abincin. Su maƙala Yahudi, sai Yahudin ya ce, ya Ibrahimu, kai Ibrahim al-Khawas, inna dinana wa dinakum alal haqi, da addina da addininku duk muna kan gaskiya. Wa kullu minhum ma yusalu, duka yana sadar da mutane zuwa ga manufa. Walahu thamaratu, yana da 'ya'yan bishiya wanda za a amfana. Illa anna dinakum, sai dai addininku arqa, ya fi ƙayantuwa, an ya hatimu, ya cika, wa afa, ya fi kwarjini, wa hasan, ya fi kyau. Fahallaka an na da hula, shin zai yi in shiga cikin addinin musuluncin? Kala, sai ce eh. Fa aslama, sai musulunta. Wa kana min jumlati ashabina, ya zama daga cikin jumlan sahabanmu almutahaqqiqina a tasawuf, wanda suka ƙwarance a ɓangaren tasawuf. Haka za zakara liqatu Abu Nu'aym fil Hilyatil Awliya fi tarjumati Ibrahim al-Khawas. Haka nan Abu Nu'aym al-Asfahani ya kawo. Kaga dama ai a Qur'ani ma abin da Allah ya ce, latajidanna ashaddan nas adawatan lillazina amanu al-yahuda wala muwaddatan lillazina amanu alladhina qalu inna nasara. Kaga kusancin nasara da addinin musulunci ya fi kusancin Bayahudi. To amma kaga a nan Bayahudi ne a zubinsa ya dawo. Kaga a zubinsa da nisancinsa ya dawo, saboda duk addinan daga Allah ne, ɓata su aka yi. Da Yahudanci da Nasara, inna hudna ilaika shine Yahudu fa. Inna hudna ilaika shi su ake kira Yahudu. Abin da ake kira Yahudu kuma Israel ne, shine Isra'ila, annabi Yaqubu ne, shine uban Yahudawa gaba ɗaya. To kaga addini ne daga Allah, amma suka gurɓata shi saboda bala'i. Allah bai taɓa yin duniya ba, yi wani duniyan da aka jefa fitina a ciki kamar kasancewan Yahudawa suna ciki ba. Allah ya kiyaye. Suma ƙala Saidi Ahmad bin Mubarak, Saidi Ahmad bin Mubarak ya ce, fasaltu shekhana, na tambaye shehinmu shine Abdulaziz Dabbagi an zalika akan wannan. Faƙala sai ce, khalad dara abihim, gidan babansu ne ya wofanta. Innama shaidanu, da gidan ya wofanta sai shaidan ya shiga gidan, tal'abu bihim, yana wasa da su. Fazannu, sai suka riya, annal ibadati samaratun, ibadarsu akwai shi ma yana jan fahimta, amma gidan ne ya wofanta, sai shaidan ya shiga gidan ya dinga ruguza lamarinsu. Suma zakar kalamun sabiki, sai ya ambaci magana wanda ta shige, wa kaifa hal ahlal haqi, ya halin ma'abuta gaskiya, wa kaifa halu ahlal batili, ya kuma Halin ma'abuta barna. Wala matsalabu lil mar'i warahu, babu abin nema ga mutum warahu ya koma baya. Wallahu ta'ala a'lam, Allah shine mafi sani. Sun maƙala radiyallahu ta'ala anhu, inna asalal ulumil falasifati, asalin ilimai na falsafa, wa ma hakamu bihi, da abin da aka yi hukunci a ciki, fil alamil uluwi, cikin alam na uluwi, wa nahwi zalika, da makamancin wannan, huwa shine anna rajulan, akwai wani mutum, kana fi zamanin sayyidina Ibrahim ala nabina wa alaihi salatu wassalam, yana zamanin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, fa amana bihi, sai ba da gaskiya da Annabi Ibrahim, waje ala yasma'u minhu umuran, sai zamo yana jin maganan sayyidina Ibrahim, ta ta'allaqu bil fatahi, duk maganarsa ta rataya da fatahi, fi malakuti samawati wal ardi, a cikin malakutun samawati wal ardi. Summa lam yazal zalika da'abu, wannan shine al'adansa, sauraron Annabi Ibrahim yana magana akan malakutu samawati wal ardi, ila an waqa lahu huwa, har wannan shi wannan mutum ɗin sai ya yi ana mar labari har wannan waƙiya ta faɗa kansa. Fo ƙafa sai ya tsaya ma al-mushahidi, yana kallo fil awalimi, cikin alam, yana kallon halittan samawati wal ardi. Wanqala anil haqi, sai yanke gabarin Allah subhanahu wataala, wasirar duniya wal akhirati. Wannan yankewansa shine dalilin kama sanin aflaku wan nujumu da iliman tanan ne aka samu. Amma da yana tare da Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ne, amma sai ya zamo sai ya shagala da kaunu, sai ya bar Allah, saboda an buɗe masa malakutu samawati wal ardi. Wajala wasirar duniya wal akhirati, sai ya asaran duniya da lahira. Wajala ya farahu, sai ya zama kuma yana farin ciki bima shahada, da abin da ya gani, fi alamul uluwi, a cikin alam na uluwi. Wa yazkuru mawabi an-nujum, sai yana faɗan matsayin taurari. Wayar badu bihal ahkam, yake shirya mata hukunci. Waraja an dini Ibrahim, sai bar addinin Annabi Ibrahim ɗin. Fatalaqa zalika minhu. Lani a nan bayan ya yi talƙinin sai ya kauce. Man arada Allah izlanihi, wanda Allah yake son ya halakar da shi, shi kuma sai ya zamo shine malamin su. Wato ya yi imani da Annabi Ibrahim, amma ya saki Annabi Ibrahim tunda an buɗe masa malakutun samawati. Tunda an buɗe masa malakutun samawati sai ya shagala. Wato wannan yana tarbidin maganan karatun farko ne. Yawa su falsafa, nujum da wancan iftitahin wanda ya zo a ɓangaren zulmaniya shine ila an balaga ila falasifa almal'unin, har suka shiga ya haɗu da falsafofi wanda suke tsinannun cikinsu. Qala radiyallahu ta'ala anhu, sai Shehu ya fada, washtadda galabun lahi, fushin Allah ya tsananta ala hazar rajuli, ga wannan mutum, li'annahu, domin shi dalun gairin lahi, yana nuna wa mutane wani Allah. Wa kullu man dala ala gairin lahi, duk wanda yake nuna wa wasu wani Allah, Fa huwa min alqadiina, yana daga cikin yankakku, an yanke shi, Allah ya kiyaye mu. Anan layi. Qala radiyallahu anhu, Shehu Abdulaziz Dabbagi ya ce, inna fa'idatu risalata, shi fa'idan risala wan nubuwata da annabta, hasalatun wahidatan, ai ɗabi'a ce guda ɗaya mai kyau. Wahiyar dilalatun alallahi, saboda dukkansu dilala ne, suna nuna wa mutane Allah ne azza wa jalla. Wal jam'u alaihi, kuma sun haɗu akan haka. Hatta anna, har mu, law faradna fardan, da za mu ƙaddarta mustahilan fi zati, wa abin da yake kore cikin zati, umirat bir risalati, an yi horo ne bir risalati, da risala, wa nubuwati, da annabta, suma jala tadullu ala gairi, sai mutum ya aka sanya yana nuni kuma akan waninsa, aw ja'alat tajma'un nas, ko aka sanya tana tara mutane, ala nafsiha, akanta, wata qadahum min alhaqi, amma tana raba su da Allah subhanahu wataala. Fa ina tanqalibu, ta juya, ilal wasfi sabiqi, kaman yanda wancan ya juya, fi zalika rajuli, cikin wancan mutum. Yanzu misali, aiki ɗaya ne a bayyane, aiki ɗaya ne. Mutumin da ya ɗosano abu ya zo da shi na Allah, sai ya juya, sai ya komar da kansa wani guri daban. To bayan ya ɗosano abun daga Allah ne, yana tafiya sai ya canza abun, sai kuma da shi wajen duniya, tallan kai. To abin da ya faru irin wannan ɗin ne, wasfun ya zama ƙati'ina ne min Allah subhanahu wa ta'ala. Wata kalma jiya wasu almajiran Prof Ibrahim Makari sun zo wajena da daddare, wannan magana muka sake yi da su. Akwai mutanen da za su shiga sura ta mutanen Allah, suna neman fahimtar Allah kaman haka, amma suna neman tara duniya ne. Mafiya yawa, mafiya yawa wahabiyawa, mafiya yawa su addininsu siyasa ne, duniya suke buƙata. Mafiya yawa ana samu jifa-jifa, amma duniya suke buƙatan samu, saboda mulki ne suke buƙata. Sufaye kuma ba haka tsarin su yake ba. Saboda haka in muka kauce muka dawo cikin tafiyansu, za mu lalace. Shine wata rana wani aboki na tambaye ni, shin me yasa almajiranku suke ganin girmanku, mu almajiran ba sa ganin girmanmu? Mu annabi muke nuna musu, ku kuma kanku kuke nuna mu ma almajiran. Shine iya gaskiya. Yawancin malaman wahabiyawa za ka ga su tallan kansu suke yi a wajen almajiransu. Mu kuma tallan annabi muke yi wa almajiranmu. To ya za ku yi ku daidai? In kana tallan kai, so kake fa ka kushe wani. Shi ne abin da yake faruwa. To su kuma aksari tallan kansu suke wa almajiran, su gansu da girma da daraja. Shi ne. To abin da kuma za iya kamata ka yi tallan annabi ne.
Kai tallan annabi shine, su kuma ba shine a gabansu ba. To wannan abin da ke ƙara bala'in kenan, dole za a gane wannan ga irin aikinsu, wannan ga irin aikinsu. Shattana ma bainas sama'i wal ardi. Abin ya yi nisa, Allah ke yi. Na'am. Wa hadha al fardu, wannan ƙadartawa mustahilun ya koru, zakarnahu ala sabilil mubalagati. Na ambace shi ne saboda hanya ta isa matuƙa, litanfiri, saboda korewa, min dilalati, da na nuni, ala gairihi ta'ala, kai nuna wani Allah ka ce shi ne, ko ka nuna wani Allah, to gira za ta shiga. Sun maƙala radiyallahu ta'ala anhu, Shehu ya sake cewa, wa kunna namshi ala ƙanɗaratin babul hadid, muna tafiya ala ƙanɗaratin na babul hadidi, ahadu abwabul faris, ɗaya daga cikin ƙofofi ne na Farisa, harasa Allah ta'ala bi mannihi, Allah ya kiyaye ta, bi mannihi, da kyautansa. Ya kafan da yau. Faƙala sai ce, ma fa'idatu hazil ƙandara, menene fa'idan wannan ƙandara? Qultu, sai na ce, almashi alaiha, ayi tafiya kanta, hatta ya khalusu min muhawati, har mutum ya kuɓuta ga barin halaka, allati ta wanda ke kasanta, wai bilgul mashi alaiha, shi mai tafiyan ya tafiya ila maqsudihi min al-ardi, zuwa ga manufansa na ƙasa. Qala radiyallahu ta'ala anhu, sai ya ce, walau irtafa'at minha hazil fa'ida, da za a daga wannan fa'idan, kanat dararan mahaban, da cutarwa ne tsantsa alan nasi, wajen mutane. Qultu na'am, sai ce eh. Qala radiyallahu ta'ala anhu, sai ya ce, faka zalikal anbiya, haka nan annabawa ake tafiya akan matafiyansu, wal mursaluna wal malaikatul muqarrabuna, da mursalai da mala'iku al muqarrabuna, wa sa'iru ibadillahi salihin, da sauran bayin Allah salihai, fa'idatuhum, fa'idarsu addilalatun ala Allah, su nuna maka Allah suke.
Kaddara ɗin kamar gada ne.
Gada ne. Eh, su nuna maka Allah suke. In aka ce a cire, to zai yiwu a sadu da abin da ake nufi? Ba zai yiwu ba. To nuna maka Allah kuma hawa kansu ake yi a tafi a kai, shine siratul mustaqim, shi ake nufi. Eh, to idan mutum ya duba duk mutanen kirki, ta nan ake bi a hau. Fa'idatum addilalatu Allah ta'ala wal jam'u alaihi, walau irtafa'at minhum hadhihi al fa'ida, da za a ɗauki wannan fa'idan, kanu ala sifati sabiqa, su ma da za su zamo a wancan siffa ne fi qantarati. Wallahu ta'ala alam, hanyar da yake kai. Sun magala, sannan ya ce, wa qala radiyallahu ta'ala anhu, innal kamilina, su kamilai, min ahlil haqqi, wa mabuta gaskiya, idza su'ilu an mas'alatin, idan an tambaye su akan mas'ala, min al hawadisi, abin da yake fararre, allati sataqa, wanda zai faru, lam yatakallamu fiha, ba sa magana, illa bin nazar, sai sun kaɗan suke magana, ba sa yi da yawa, kaɗan suke magana. Li'annahu, domin shine awwala amrin shahadu, farkon abin da suka gan shi, wa qad shahadul haqa badahu, amma sun ga Ubangiji bayan wannan abin. Falimu, sai suka san bi budlanihi, faɗan haka, wato suna ganin abu, sun san abu, to sun san Allah ya musu itlai a kai, to za su kame. In aka matsa sai su ishara, za su yi magana amma kaɗan. In suka yi sai su bar magana, saboda Sun san Allah zai iya yin komai akan abu. Su kuma wayannan da su tafka su ce kawai sun nuna su, sai su ga ya zamo fatahi ne azimin a wajensu, ya zamo meye komi da komi a gunsu. Eh, to wannan yana ɓata lamari da yawa, Allah ya kiyaye. Falimu budlani fam ya karahunahu, sai suke ƙinsa, wa ya karahuna kalam fihi, kuma suke ƙin magana a kai. Wala anna duniya, domin duniya, wala hawadisu alwaqi'a, da hadisin abubuwa masu aukuwa ciki, mabghudatun illa Allah baya so. Wa hum yabghuduna ma yabghadu, su kuma suna ƙin abin da Allah baya so. Waidan yadda mai yake, fala ya takallamuna fiha, ba za su yi magana a ciki ba, illa bin nuzuli an darajatihim, sai sun sauka daga kan darajarsu. Yadda abun yake, da yawa abubuwan da bayan Allah duk ake ciki, wallahi suna sani, suna gani, suna gani. To idan sun ganin, tsoron Allah da jin kunyan Allah, sai su ƙi magana. Kuma akwai bawan Allah wanda in ya ɗaga hannu ya roƙi Allah haka akan kaza, abin da ake son a yin ba za yi ba, amma saboda kunyan Allah sai ƙi, saboda in yayin wasu a cikinsu za su, wasu in suka halaka, halakan shine tsiransu, su kuma a lokacin za a sani. Idan mutane suka mutu waje kaza, to an san an yi musu gafara, to sai su kuma su ji kunya, ba za su roƙi Allah kar a yi ba, sai a bar abun ya afku, saboda manufan Allah kenan. In ya afku, su kuma wa'incan sun tsira, kuma amma an shiga cikin bala'i. To su suna zaɓen abin da ikhtiyarin lahi ya zama ikhtiyaruhum ne. Misali, wanda manzala sallallahu alaihi wasallama ya tura su a tafiya mama, wanda aka kashe mahaddata 70 ko? Haka ne? An kashe mahaddata 70 a lokacin. Kuma mahaddata da manzan Allah ya koma ga Allah fa ya bar su a duniya tara ne, mahaddata alƙur'ani. To an kashe 70 wanda aka ebe su akan za a je mutane su musulunta. Manzo Allah yana sani, ya san ba gaskiya ba ne, amma ya san hanyar shahadarsu ne, ya san hanyar shahadarsu ne. Zai iya cewa a'a, za a iya ce mar to ai an zo za zahiri za su kama shi da ai annabi ya nema, an nema, tunda ana neman musulunci ya ƙarfafa, an nema a jiya musuluntar da wasu, manzo Allah ya toshe. Za a iya yin haka. Manzo Allah ya bari aka je, abin ya faru. Faruwan wannan abin sai ya zamo akwai masu izfi 30, akwai masu izfi 40, akwai masu izfi 20, amma dukkansu ƙurra'u ne. Aka kashe su su 70 a lokaci ɗaya, aka yanka su, aka zuba su a rijiya. Kaga manufan Allah ya tabbatar. Zai iya yin addu'a, zai iya cewa ya hana, to amma kuma ga matafiyarsu, za su je su huta ne a wajen Allah. An sani, kamar misalin Uhudu, waƙiya da ta faru, Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk ya san abin da zai faru, ya sani. Dan sai mutane suka ƙarfafa, saboda mata ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da ɗaya daga cikin sahabinsa, sai aka kawo wasiƙa za a yaƙi mutanen Madina. Shawara da shi, ga wasiƙa an aiko daga wajen Abu Sufyan, kaji kaji, matar tana makale tana jin abin da suke yi. Shikenan ce a mayar ne ko yaya ikhtiyari, sai ya kamata a fasa. To wannan maganar bayan manzala ya bashi ya koma gida, sai matar ta zo ta ce ta ji abin da fa suka yi da annabi. Me muka yi? Sai ta ka shi kuma sai kamo matar ya kai ta wajen manzala. Mana wallahi ba ni ba ne, ga matar da kaji ashe tana baki tana jin wannan fa magana. Shine dalilin buɗa aka yi magana a gaban al'umma. Sai kuma aka ce to tun da haka ne, ai ba shakkan su muke ba, a tafi yaƙi mana, a tafi yaƙi mana. Kowa ya zo sai yana kumbura magana yaƙin. Sai manzala sallallahu alaihi wasallama ya yi shiru. Sayyidina Hamza shi ma sai ya zo ya ce a tafi mana. Sai ya ce baffa na hadda kai, hadda kai. Manzala sai shiga gida, sai shirin kayan yaƙi, sai fito. Yana fitowa sai kuma sahabbai sai suka durƙusa da kansu. Yanzu jama'a za ku tilasta annabi ya abin da baya so? Sai suka ce to ya Rasulullahi, ka koma ka cire ta, sai dai abin da Allah ya rubuta ya tabbata. Amma annabi baya shiga shirin yaƙi ya koma, duk abin da Allah ya shirya sai dai shi. Kaga a nan ne aka kashe Sayyidina Hamza. Amma dama can ai sun yi magana, sun nema, sun ce ƙarfi ya zo, komi ya kamata da an kan su, balle yanzu. Shine Allah yake cewa laqad kuntum tamanna al-maut min qabli an talqahu wa qad ra'aytum wa antum tanzuruna. Da kuna cewa laita lana misli badarin, ina ma Badar ta dawo, saboda yin sai Allah ya ce to shikenan. Na ce gashi nan an zo muku da shi, kuka koma, kowa ma ya fita cikin hayyacinsa. To irin wannan duk annabi Muhammad ya san su, yana sane. To amma maƙadur abin da aka rubuta ake son a tabbatar, sai su ji nauyin ba za su hana abin ba, a bar Allah ya zartar da abin da yake nufi. To a cikin bayan Allah har gobe akwai warisai wanda suke da wannan sirrin nauyi rasa, wanda suke kaucewa duk abubuwan da sai su kau da kai, suna ganin kawai su kau da kai, suna jin kunya sun ce Allah. To ƙaramin waliyi to shine zai fafutuka, da ya ga abu kawai sai ce Allah kar kai, da ya ga abu sai ce Allah kar kai. Amma in ya kai wani matsayi ba zai iya wannan maganan ba. Allah taimake mu. Na'am. Fala takallamuna fiha, ba za su yi magana ba, illa bin nuzuli an darajati, domin sai sun sauka daga kan darajarsa, kama yanzu limina surayya ila sara, kama abin da yake sauka daga kan tauraruwa zuwa ƙasa. Surayya tauraruwa ce a sama, Sara ƙasa ta bakwai ne. Wakala ya ce darajar tilkal hawadisi, wato darajar wannan hadisi, hiya darajatul fatahi ahli zilami, shine darajar wannan fatahi na ahli zilami na duhu. Wa aidan su fa innahum radiyallahu ta'ala anhum, su Allah ya dada su, la yashhaduna, ba sa gani illa bil anwaril haqi, sai da su bayan Allah kenan, sai da hasken gaskiya, shine illa bi anwaril haqi, sai da hasken wa na manzo Allah. Ai wancan annuru alhaqu wa nuru ne, alhaqu wa nuru ne. To wani abin da ake nufi, su ahlul zilami har yanzu yana tafiya ne, yana ƙara buɗawa a cikin wannan. Ahlul zilami su abin da suke kallo, kallo ɗaya suke ma abin, ma'ana kaunu suke kalla, kaunu suke kallo. Su kuma ahlul haƙi ko ahlul imani, su kuma suna kallo ne binuri Muhammad Rasulullah, sayyidina da hasken sayyidina Rasulullah, domin shine wannan ƙubba wanda yake tashi na wannan hasken. Wa nurul haƙi, shi kuma nurul haƙi yartafa fihi zaman, yana ɗauke zamani, wa tartibihi, da jerantansa, wala madafihi, bai shuɗe ba, wala hala, ba yanzu ba, wala mustaqbalin, ba kuma mustaqbali ba. Faksar ma ya alamul wali, mafi yawan abin da wali yake sani, bi nurul haƙi, da hasken Annabi Muhammadu ne. Annal hadisa, ko shi fararrewa ne, waƙi'un, mai afkuwa ne, la mahalatan, ba makawa. Wa amma annahu, sai dai shi ya ƙau kaza, ko ya ƙau yawma kaza, zai faru ne ranan kaza. Fala ya hasilu, ba ya yiwa illa bin nuzuli ila itibari zaman, sai dai ya sauka a itibari zamani wa tartibi, da jeruwansa. Wa huwa zai zamo min zilamin indahum, ya zamo daga cikin duhu a wajensu, bi nisbati ila nurul haqi, da nisba zuwa ga hasken gaskiya. Wa mislun ma yaf'alu zalika, misalin abin da ke faruwa cikin wannan, kamar shamsi, kamar misalin rana, iza nazalat min sama'iha, idan ta sauko daga samanta, ilal ardi, zuwa ga ƙasa, wa akhazat mir'atu, sai mutum ya ɗauki madubi, baina ma inda ma jalat tanziru biha, ta gurin da kake kallo. Ƙala ya ce, fa qultu, sai nace, fa innal haqa, shi Ubangiji subhanahu ya lamma sai ya kau, ya san abin da zai abku, wa tartibihi, da jerantuwansa, wa ya ma fil madi, ya san abin da ke gaba, wa ma fi halin, ya san abin da ke hali, wa ma fi mustaqbali, da abin da ke gaba. Wal waliyu, shi kuma wali, yanzuru bi nurihi, yana kallo ne da haskensa. Bayan bagi an yi alama, to ya kamata ya san ma sabaka, abin da ya rigaya, min gairihi, daga waninsa, nuzulan, wajen sauka, ila darajati zilami, har zuwa daraja na duhu. Faƙalar radiyallahu ta'ala anhu, ya sake cewa zalika, wannan, li'annahu ta'ala, domin Ubangiji a haɗa bi kulle shay'in ilima, ya kewaye komi da iliminsa. Wa rabbu ta'ala, Ubangiji maɗaukaki, ƙauyun, mai ƙarfi ne, wal abdu, shi kuma bawa, da'ifun, mai rauni ne. Wa alimal abdu qasirahu, shi bawa ya tabbatar da gajiyawansa, takaitarsa. Wa bil jumlati, a jumla, fal abdu la yuqasu bi rabbi, bawa bai taba baya muƙasa bi rabbihi, da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa qad qala sayyidina Hadar, sayyidina Hadir ya faɗa li sayyidina Musa, ya faɗa wa sayyidina Musa ala nabina alayhi salatu wassalam. Ilimin da ya sha da ilimin da Annabi Musa yake da shi da ilimin da Hadiru yake magana kai, ya ce to tsuntsu ne ya zo sha ruwa cak, sai ce ma na ƙasa ilimi wa ilimuka, abin da yake na tawayen ilimina da iliminka min ilimin lahi, a cikin ilimin Allah, illa kama na ƙasa wa azal usbur, sai wannan tsotsan da ana cikin magana ne da ya zo ya sha ruwa a gaban su Annabi Musa a cikin wannan kogin, yana zuwa tsuntsuwan sai cak ya sha ruwa ya tashi, sai ya ce to da ilimina da iliminka a cikin ilimin Allah kamar wannan ruwan ne da wannan teku. Cak ya sha ya tashi, sai ce binuqrati min albari, kaman teku ne da tsotsa ɗaya na tsuntsu, ilimin Annabi Musa da Hadiru gaba ɗaya. Qala radiyallahu anhu, ya ce wa qad yatakallamu waliyu, waliyi yana magana fi shay min alhawadisi, na wasu abubuwa fararru, a mustaqbilatun, wadda take mustaqbila, fa yakhabiru biha nazilan, zai ba da labarin nazilinsa, an darajati, daga darajarsa. Walaysa zalika bil masiyati, wannan ba sabo ba ne, walakinahu, sai dai shi usuru himmatin, takaitan himma ne, da himmarsa ta wuce haka ba zai magana akan hawadisu. Eh, walau hadara lifi siwaka iradatan ala hadiri sawan hakamtu biriddati, wannan shine ake nufi. Wani hidadin an zarwatil uliya, sauka ne daga tozon ɗaukaka, wasu al'adabi, kuma su al'adabi ne, in ƙasari ilaiha, idan kai nufin haka ma annabi da manzala. Illa anna halatahu, sai dai halinsa alayhi salatu wassalam, lan takun kazalika, ba haka ba ne. Ala anna akasar al-awliya al-kamilina, mafiya yawa waliyai kamilai radiyallahu ta'ala anhu, innama yatakallamuna fiha, suna magana ne galabatan, wajen rinjaye, bi hukumil qadari, da hukuncin da kaddara ta rigaya, wata sariful haqq iyahum, da juyawan gaskiya tare da su subhanahu alama yuridu, akan abin da yake nufi. Izhum, domin su radiyallahu ta'ala anhu mazahirul haqqi, domin su waliye mazhari ne na Allah, ba dalilin gane su, su dai mazhari ne na Allah, amma ba alama ga yadda ake gane waliya, mazhari ne na Allah, ba sun ya musu alama a ce kai annabi ba ne. A ƙala ya ce ƙultu wa aksaru darara lil haqqi, mafi cutarwa, mafi yawan cutarwa ga Allah, fi ma'rifatil awliyai, yana cikin sanin waliyai ne. Wa mahaladatun, muhalada tare da su, min hazal babi, ta wannan ƙofa ne. Amma fi ma'rifatin, amma fil ma'rifati, cikin ma'rifa, fa innahum la yufarriquna bainal fati ali zilami. Fa innahum, su, la yufarriquna, ba kowa ne yake bambancewa ba, baina fati ali zilami, da fatahin ma duhu, wa fatahi alil haqi, da fatahin alil haqi, ba kowa ne yake bambancewa ba. Yadda abin yake, waliyan duniya yanzu, ko kai ne ka ji labarin Nostradamus, wani wanda ake magana a kan shi, wanda ya faɗi duniya yadda za ta kasance da komi da komi da yadda abin yake kasancewa. Za ka ce wannan wali ne a kan duniya, ya yi bayani, ya faɗi abubuwa da za su faru, wataƙila ina jin ya faɗa sama da 100, kuma sun faru ko suna kan faruwa, kuma ya mutu sama da shekara ɗaruruka ne ba. Suna kiransa Nostradamus, kusan haka ko? Ko ku taɓa jin tarihinsa ba? To ku tambaye boko, yadda ka san cikakken waliyi haka ake ganin shi abokance. Duk wani abu, har wannan ɓallewan gidansa American nan wanda aka har sai da ya faɗa zai faru. Duk ya faɗa. Ya faffaɗa abubuwa da yawa. To kaga ahalul zilami ne, daga cikin hawadis ne. Duk abin da ya gani ya faɗa ɗin yana faruwa. To wannan ba kowa an yadda za a yi ruwa a gari kaza, banda gari kaza. Za a yi rana, da a yi ambaliyan ruwa a waje kaza, banda gari kaza. Ta ina suke gani? To ba kowa ne gane ba, amma mutum ya gane. Idan mutumin da yake bayi da addini ya gane wannan, to ya san akwai kishin wannan, akwai mai addini kuma da zai gane irin wannan kofi da wannan. Manufan abin da nake nufi kenan. To a nan yana nunawa, shin duk mutumin da bai gane ba, yanzu da gashi nan technologies ta fito da abubuwa da yawa wanda ake gane. Za a ce ma za a yi ruwa a gari kaza ba insha Allah, za a yi ruwa a gari kaza ba insha Allah, kuma za a yi ruwa. Za a yi rana, rana za ta kisfe gobe, ba yau ba. Gobe za a samu kisfewar rana, rana za ta yi zazzaɓi a lokaci kaza da kaza da kaza da kaza. Ta ina suke ganewa? In kuma sun faɗan abin ya faru, ai gaibi ne. To ta ina ne? Ahalin zilami ba ahalin nuru ba ne. To ya ahalin nuru wanda suke da ƙarin haske na Annabi Muhammadu, ya shi kuma fahimtansa? Ko kun fahimci abin da nake nufi? Wannan ya fi wancan. Abin yadda yake faruwa kenan. To ba kowa ne yake gane bambanci ba. Wani zai iya ce maka komi, sai ce maka karama ne. To akwai istidraji, akwai karama, kuma duk suna zuwa lokaci ɗaya. Akwai istidraji, akwai karama, akwai i'ana, akwai sihiri. Duk kuma suna zuwa a kujera ɗaya ne duk suke zuwa. Amma in aka zo wajen wannan mai gida, gidan Muhammadiyya, sunan shi karama. Wanda ya zo mai gida ba nan ba, ana kiran shi istidraji, ana kiransa kuma sihiri. Duk yana tafiya akan wannan abubuwa ɗin. Fa sabuna suna riyawa anna kullu ma da ala ulumihi, da abin da ya karu akan ilimin da suka sani, min al-kushufati, na da kashafi, wa haraja an dariqat An ɗariƙihim, ya fita daga barin ɗariƙarsu ko min alhawariki, na daga keta al'ada, kamalan, to cika ne. Wa haƙƙa wulayatallahi ta'ala, ya cancanta ta wajen wulayan Allah, liman zahara zalika ala yadihi, ga wanda irin wannan ilimin ya bayyana a gare shi. Fa fariqun minan nasi, wasu daga cikin jama'a, ya taqiduna wulayatan, suna itiqadin wulayan man yukashifu, mutumin da zai gaya maka koma gida, gidanka na cin abinda wasu suke ake burge su da shi kenan. Wa ya taqiduna, suna ganin annahu gayatun, wannan shine gaya, shine isa matuƙa akan haka. Wa fariqun akhara, wasu kuma yankin, ya taqiduna wulayatin, suna itikadin wulayan man istaqama fi zahiri, wanda ya samu istiqama zahiri, wa dama ala siyami, ya dawwama cikin azumi, wal qiyama, da tsayuwan dare, wa in kana badinahu haliyan, ko da cikinsa ba komai, min lahaƙin daga Allah, muta'alliqun bi gairi, ya rataye ne da wani, shine ibada yake ganin da shi Allah yake mar komai. Wa ma fi mukhaladatin, amma cikin mukhalada, fa innal abda, shi bawa, ba da yuwafaqahu Allah, bayan Ubangiji ya datar da shi, lil ijtima'i ma a walin, ya haɗu tare da wani wali kamili, kada ya kuna zai iya kasancewa garduhu min zalika wali, manufansa da wannan wali, akasul matlubu, akasi ne abin nema daga walitaka. Shi yana ganin yana tare da wali, amma akasin abin nema, ana neman ka nemi Allah, shi kuma sai ya zo yana tare da waliyin amma yana neman duniya. Fa innal matsaluba minhu, domin da yawa ana zuwa wajen wali, da yawa wasu duniya suke nema, ba Allah suke nema ba. Fa innal matsaluba minhu, abin nema, an ya Arafa abda bi rabbihi, a sanar da mutum, a sanar da bawa ubangijinsa, waya haziru, a tsoratar da shi, min alqawadi, kar a bashi ya yanke, allati azamaha, mafi girma, hubbu duniya, shine son duniya, wa wal maili ila zuhrafiha, kuma mutum ya karkata zuwa ga adon duniya, kar yayi. Fa idza ja'ala al-abdu, idan bawa ya zamo, ya dalibu minhu qada'ul hawaiji, yana neman a biya masa buƙata, wala autari al-yawm ala yawmin wa sanatin ala sanatin, shi bukatansa ɗauran bada yaumi gadan sanatan, wala yasaluhu arabi, ba zai tambaye Ubangiji ba, wala kaifa arifu, ba kuma yana neman kaifin ya zai san shi ba. Maqatahul waliyu, to an jefa shi cikin halaka. Shine man dallaka alallahi, man dallaka alallahi faqad nasahaka, wanda ya nuna maka Allah ya maka nasiha. Wa man dallaka ala duniya faqad at'abaka, wanda ya nuna shine magana, shine makatun. Man dallaka alallahi, duk wanda ya nuna maka Allah, faqad nasahaka, to ya maka nasiha. Wa man dallaka ala duniya, wanda ya maka nuni akan duniya, faqad at'abaka, ya wahala da kai. Allah ya kiyaye. Fahuwa salimun, zai zamo makubuci, in naja min musibatin, in ya tsira daga musiba, tanzulu biha min alwali, wanda take sauka daga wajen wali. Wa zalika, wannan yana akan al'amra ahaduha, ɗaya daga ciki, anna mahabbatal wali, son wali, laysat lillahi, ba dan Allah ba, Azza wa jalla, wa inna ma hiya ala harafin. Yace kaman kana bin Allah ne ala harafin. Wal mahabbatu ala harafin, kaga son wali, son wali laysa lillahi, ba dan Allah ba, dan manufa, dan kana ganin zai taimake ka. Eh? Wa inna ma hiya ala harafin, to ba bi ba ne na Allah, ka bi shi ne ba dan Allah ba, sai dan wani abin da ke hannunsa ko iliminsa. Ai mun jono wancan magana baya, ko dan iliminsa, ko dan kyansa, ko dan wulayarsa, ko dan karamansa. To duk wannan ka ɗauki waliyin mujarradinsa, saboda duk wanda abubuwan da ke keɓe da shi duk Allah zai iya gusa da su ya bar shi. Kana kallonsa waliyi ne, sai ka gan shi tsirara a kasuwa ya zama mahaukaci. To har yanzu kana son sa, ko yanzu za ka nisantar da kanka gabarinsa. An gane? Irin wannan. Wal mahabbatu ala harafin, in da ka so bawan Allah ala harafin, husranun mubin, tabewa ne. Takunu ma'aha alwaswasi, da ta kasance tare da shi akwai waswasi, wata hadiru har shaitanu, shaiɗanai da su halarto, wala yanzu alaiha nurul haqi, hasken nan na gaskiya ba za ta sauka kan wannan ba abadan, har abada. Saniyan saniha na biyu, annal wali, shi wali yarahu fi ta'alluqihi bid dunya, za ka gan shi ya rataye da duniya, fi ainihin qadi'ati, amma kuma baya tare da ita. Wa yuridu, yana nufin an yanqazahu minha, dan a tseratar da kai, dan za ka ga wali ya zama na duniya, to amma baya tare da duniya. Ya yi haka ne don ya fitar da kai kuma kai daga cikin duniya. Wanda ya iya ruwa zai iya fitar da kai daga cikin ruwan, ya koyi ruwan, ya fitar da kai daga cikin ruwan don ka ga amfanin tseratar da kai, don ka zamo na Allah. Ba ɗaya. Eh, ba ɗaya. Eh, wa yuridu an yanqazahu minha, wal abdu, shi kuma bawa, ya dalibu, yana buƙata ne an yuzidahu minha, ya ƙaru daga kan wannan. Salisu ha, na uku, annal waliya, shi wali, iza sa'afahu fi qada'i, idan wani abu ya zo masa cikin biyan buƙata, ba'dul autari, wa qabalahu bi ba'dul kushufati, sai a ɗauri na lokaci ya zo masa, ga kuma ɓangaren kushu, wa qala Abdul masakin gilzun, to zai kasance wa bawa miskini zai zamo masa tauri. Falyazunna, zai yi zaton anna haza huwa allazi yanbaghi, wannan shine ya kamata an ya da min wali, wanda gashi zai zo masa da tsauri. To wannan din falyazunna anna haza, to ya riya anna haza huwa allazi yanbaghi, wannan shine ya kamata an ya da ya buƙata min alwali. Wa kullu zalika, da duk wannan dalalun wa balun, tashin hankali ne. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Eh, zaka ga ya zo da fuska ba sassauci, to amma wannan fuskan kuma shine rahaman a ɓoye. Kai kuma zaka ga ya ƙi ka, in ya ƙi ka kai kuma ka tunkare shi, to shine nasaranka. Amma in ya ƙi ka, ka ƙi shi, ka faɗi. Allah ya kiyaye. Da mu tsaya haka. Insha Allah gobe zan yi tafiya, insha Allah. Allah rufa asiri. Allah taimake mu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تملأ الأزل ولا أبد الزمن مكان مضروبة في كل عدن بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة. الحمد لله رب الفاتحة.